Wallahi Malam Idris Abdulaziz, kowaye ubanka a Najeriya, na rantse ma da girman Allah, ba za mu rabu da kai kai wa addini wannan cin kashi ba. Wannan ai cin kashi ne da wulakanci. Wai har ana ba wa mutane haƙuri, wasu suna ɗaga hannu yana cewa da Allah su yi haƙuri, ba lokaci. An gama huɗu ba za a yi tsokaci. Wace irin biɗa ce wannan cikin addini? Wace irin biɗa ce wannan cikin addini? Idris Abdulaziz, kowane gauta ne ko kuma huɗubar Juma'a? Ai ba sani ba. Wallahi duk wanda ya saurari huɗubar ka ba zai iya bambancewa ba cewa wannan kowane gauta ne ko kuma huɗubar Juma'a. Ina ba da muna fahimta. Da haka wannan jahilci ne tsantsa. Na faɗa wancan karan, wasu mutane suka ce na tsananta. Na ce na rantse da girman Allah, na yi na rantsuwa, na maimaita, na nanata. Na ce wallahi duk faɗin Najeriya ban san wani wanda yake jingina kansa zuwa ga cewa yana kira zuwa ga sunna kuma tataccen jahili, cikakken baki dahumi irin wannan bawan Allah ba, Idris Abdulaziz. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, duk faɗin Najeriya ban san wani baƙin jahili da sunan malinta irin Idris Abdulaziz ba. Haka kawai cikakken baki dahumi, jahili, dabba irin wannan mutum. Wallahi dabba, dabba nake cewa, ban tsananta ba idan nace dabba. Dabba, ana ce maka ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga hadisan manzon Allah, kana sake shiga dawa. Ana ce ma ga hadisai, ga maganar ahlus sunna, ga aqidar su, ga littattafai, kana surfa a shari'a, kana zagin iyaye, kana zage-zage iyayen wane, iyayen wane. Akwai dabba irin wannan? Akwai dabba da za a zo a kira shi zuwa ga Allah da manzansa, a kawo hujja da dalilai, shi kuma ya zo bai da amsa sai dai ya surfa wa iyayenka ashar? Akwai dabba irin wannan? Akwai dabba irin wannan? Haba da Allah. ‘Yan uwa, ban tsananta ba, wallahi ban tsananta ba. Duk abin da na faɗa akan wannan baki dahumi, wannan bakin jahili da sunan malami, duk abin da na faɗa akan sa ban tsananta ba. Shashashan banza, ka ɗauka wai tsoron ka ake ji? Ka ɗauka wai tsoron ka ake ji? Baki dahumi, jahili, ka tara mutane kana jahilci, kana hauka da sunan addini, kuma za ga wa mutane cewa hauka kake yi ba? Ba za a gaya wa mutane cewa akwai notin da ya since a kanka ba? Mahaukaci, dabba, kana hauka da sunan addini. Ba za a fito a gaya wa al'umma ba? Ba za a fito a gaya wa mutane cewa ga halin da kake ciki ba? Yan uwa musulmi, mu bari mu yi abin cikin ilimi. Bari mu yi abin cikin ilimi. Menene cikin ilimi? Ga wasu shubuhohi guda bakwai da za mu amsa su a gurguje, waɗanda suka shafi wannan tafarki na Idris Abdulaziz. Wannan tafarki na Idris Abdulaziz, tafarki na Al-Ikhwanul Muslimin. Banda shi kuma abin da ya ƙara na hauka da taɓin hankali. Wannan huɗu ba taka, na gaya maka, wallahi ko wajen 'yan Shi'a ba za a same ta ba. Da haka ni shawarar da nake baka, Malam Idris Abdulaziz, shawarar da nake baka kuma nake bawa ɗalibanka, kuma shawarar da nake bawa duk wanda zai wanke kafa ya tafi masallacinka sauraron huɗubar Juma'a, shawarar da nake basu shine Juma'a mai zuwa kada su bari ka fara huɗuba sai ka nuna musu certificate ɗin cewa likitoci sun yadda cewa kwakwalwarka lafiyar ta kalau. Wannan certificate ɗin kawai zaka fara nuna wa mutane Juma'a mai zuwa kafin ka hau kan mimbari ba. Amma kafin ka hau kan mimbari, ka nuna musu certificate, ka nuna musu takarda da wani ƙwararren likita na ƙwaƙwalwa ya rubuta ma ya ce lafiyar ka kalau. Ina fata muna fahimta. Idan ya nuna muku wannan certificate, in ya nuna muku wannan shaida daga ƙwararren likita da ya tabbatar cewa lafiyarsa kalau, to ku bashi ya hau ya muku huɗubar. Amma idan bai kawo muku certificate daga wajen wani likita ba, to gaskiya ni shawarar da nake baku, ku nemi inda za ku je ku yi sallar Juma'a. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Domin ku daina je kuna sallar Juma'a bayan wanda rufi'a anhul qalam, ko ba haka ba? Ku je kuna sallar Juma'a yana jan ku sallah, yana muku huɗu ba, kuma ba ku san marfu'ul qalam bane. Ina ba da muna fahimta, ba ku san an riga an ɗage masa alƙalami ba ma, shi lafiyarsa kalau, ko ba haka ba? An ɗage masa alƙalami, ba ruwan sama da tambaya. Ya kamata ya baku abin nan, ya baku certificate daga wajen wani ƙwararren likita na ƙwaƙwalwa, ku tabbatar lafiyarsa kalau Juma'a mai zuwa. Juma'a mai zuwa ya fara nuna muku wannan certificate ɗin kafin ya hau kan mimbari. Ya za a mai da addini hauka?
Wai huɗuba ce ta zama kama kowane gauta. Wai a gama huɗuba, wai masallatan kowa ya ɗaga hannu ya faɗi tsokacinsa. Wannan irin hauka ne wannan. Wace mazhaba ce wannan, Idris Abdulaziz? A wace mazhaba ka samu wannan? A wace karantarwa ne aka ce maka ka ɗauki huɗubar Juma'a ka mai da ita cikin personal issue kawai da rigima tsakaninka da wani mutum, wai tilka asharatun kamila, wai ran nan ma ai kaza da kaza, shekara kaza ma da ta wuce kaza da kaza? Wannan shine fas'au ila zikirillah ɗin da Allah ya ce mana? Da Allah ya ce mana fas'au ila zikirillah, dama wannan tatsuniyoyin shine zikirillah ɗin? Da Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillahi wa zarul bay', zikirullah shine waɗannan tatsuniyoyin dama na Idris Abdulaziz? Shine mu zo ka dinga ba mu labaru da tatsuniyoyi na cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ka gama sannan ka ce wa yake da tsokaci? Wannan shine zikirullah, shine ambatan Allah? Haka ake huɗu ba addinin Musulunci? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a yi huɗu ba a addini? Wannan ita ce karantarwar addini? Wannan shine zikirullah, shine fas'au ila zikirillah? Kai, wannan haukan ya wuce misali.